Gwamnatin Jamhuriyar Benin na ci gaba da farautar manyan mutane a ƙasar da ake zargi da yunƙurin juyin mulki. Ƙasar dai ta tsare tsohon ministan tsaro, Candide Azannaï, bisa zargin hannu a yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. An zargi Azannaï mai shekaru 66 da shirya makirci kan ƙasa da kuma tayar da bore bayan kama shi a birnin Kwatano. Gwamnatin ƙasar Benin ta tsare tsohon ministan tsaro kuma jigo a jam'iyyar adawa bayan zargin yunƙurin juyin mulki. An tsare Candide Azannaï, ɗan shekaru 66, a ƙoƙarin ci gaba da bincike kan yunƙurin juyin mulkin da aka daƙile a farkon watan Disambar 2025. Rahoton Arab News ya rawaito cewa an tuhumi Azannaï da shirya makirci kan ƙasa da kuma tayar da bore bayan kama shi a makon da ya gabata a hedkwatar jam'iyyarsa da ke birnin Kwatano. Hakan dai ya biyo bayan yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Patrice Talon wanda bai yi nasara ba. A ranar 7 ga watan Disambar 2025, wasu sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasa suna iƙirarin kifar da gwamnatin Shugaba Patrice Talon, amma dakarun da ke biyayya ga gwamnati sun daƙile yunƙurin cikin ƙanƙanin lokaci tare da taimakon rundunar sojin saman Najeriya. Rahotanni sun ce mutane da dama sun mutu yayin rikicin, yayin da wasu daga cikin waɗanda ake zargi da jagorantar juyin mulkin, ciki har da Laftanar Kanal Pascal Tigri, suka tsere. Lamarin dai ya tayar da hankula a ƙasashe masu maƙwabtaka da Benin da kuma ƙungiyar ECOWAS a yankin. Daga bisani, gwamnatin ƙasar ta fitar da bayanai inda ta ce komai ya lafa, ba a yi nasarar kifar da gwamnatin ba. An raka Candide Azannaï zuwa gidan yari. Tsarewar da aka yi wa Azannaï, wanda shi kansa ya yi Allah wadai da yunƙurin juyin mulkin, na zuwa ne bayan an ɗaure mutane da dama waɗanda yawancinsu sojoji ne bisa laifin cin amanar ƙasa. Bayan shafe sa'o'i ana yi masa tambayoyi a kotun yaƙi da ta'addanci ta Benin, 'yan sanda sun raka Azannaï zuwa gidan yari da asubahi, a cewar rahoton France 24. Duk da yabon da ake yi wa Shugaba Talon kan bunƙasa tattalin arziki, masu suka na zarginsa da tafiya da salon mulkin kama-karya a ƙasar da a baya aka santa da dimokuraɗiyya. A halin yanzu, ƙasar Benin na fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a yankin arewa, yayin da Talon ke shirin miƙa mulki a watan Afrilu bayan kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.